Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin rayuwata kashi na huɗu. Na shiga uku. Kada yarinyar mutane ta zo ta mutu a hannuna. Kwada suka je, uwa na kwance tsakiyar ɗakin, ta san da dai kamar da gaske. Wannan kuwa mamakin da take da son sanin dalilin ta na yin haka. Taimakon gaggawa Jidda ta je ta nema ga security gida. Cikin mota aka sanya ta suka nufi asibiti da ita. Zuciyar Jidda a cungushe tare da tunani da fargaba iri-iri. Har lokacin da likitan ya kira ta zuwa ofis ɗinta. Da alama shi ma uwa ta haɗa kai da shi ne. Patient ɗin da kika kawo akwai damuwa a tare da ita mai tsanani. Akwai abin da take so bata samu ba, menene shi? Dam, zuciyar Jidda na bugawa, ta ɗago tana kallon likitan, hawaye shar a idanunta. Da ƙyar ta ce, "Mijina take so." "Mijinki take so?" Ya tambaye ta cikin tsananin mamaki, alamar bai san da wannan zancen ba. Jidda ta gyaɗa masa kai tana sharar hawaye. Ya ce, "Ke ba yarta bace?" Nan ma ta girgiza kanta. "Okay, to a bata abin da take so, because gab take da kamuwa da ciwon zuciya, kuma dalilin wannan za ku iya rasa ta a kowane hali." Jikin Jidda ya ɗauki rawa, ta fashe da wani irin kuka sosai mai tsama zuciyar mai saurare. Sosai likitan ya karaya, kukan Jidda na tsama zuciyarsa. Yana ji kamar ya gaya mata gaskiya, patient ɗin lafiyar ta kalau, saka shi ta yi. Bata ƙara sauraron shi ba, ta fito daga ofis ɗin inda aka kwantar da uwa ta nafa. Tana kwance idanunta a limshe kamar da gaske barci take. "Me yasa zaki min haka, uwa ne? Me yasa kike son mijina? Me yasa kike son raba ni da farin ciki na? Why can't you stay alone with Yusuf and free my husband? El Mustapha baya cikin kaddarar rayuwarki. Ke ce kika ja, kuma wata rana zaki da na sani kasancewarki mata a gurinsa." Daga inda uwan take kwance kamar ta tashi ta fara rawa saboda tsananin farin ciki. Za ta aure El Mustapha? Da na sani me za ta yi? Ai ba za ta taɓa da na sanin aurensa ba, tunda mallakarsa take sanyi. Ya zamto babu wata sauran mace a zuciyarsa sai ni Aisha uwa ne, ko da kuwa ke Jidda ce ko 'ya'yansa. Ana maganar maza irin su El Mustapha, wa ke sanyo su Yusuf a ciki? Idan tana tunanin ni kaɗai zan zauna a gurin Yusuf, haka ma wata rana ni kaɗai ce a zuciyar El Mustapha. Sannu sannu ai ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba. Mu je zuwa. Zama Jidda ta tana sharar kwalla, numfashinta na sauka a hankali saboda yadda zuciyarta ke mata zafi. Ba ta da zaɓi a rayuwarta na ganin ta ceto rayuwar uwa ne, ba don komai ba sai don iyayenta da suka riƙe ta amana. Ba za ta so yaranta su salwanta saboda wani dalili na damuwa ba. Amma ta yaya za ta iya zama da uwani a matsayin kishiya? Ta yaya za ta jure ganin El Mustapha da wata mace a rayuwarta? Ya Allah, ka kawo sauƙi, ka bani haƙuri da juriya na ganin na cinye wannan jarabawa taka. Bata jima asibitin ba ta fice bayan ta turo wacce za ta zauna da uwa ne. Sariya na dawowa makaranta ta tura su inda mama mahaifiyar El Mustapha. Ko kaɗan ba ta son hayaniya da yawan surutu. She need to stay alone har lokacin da El Mustapha ya dawo. Wayoyinsa ya ajiye yana kallon ta. "Ya jikin uwa ne? Ina ji duk damuwarta ne kika zauna a nan shiru?" Ta sauke numfashi tana kallon sa, ba ta yi mamakin jin ya san uwani ba ta lafiya ba. Because duk abin da suke ciki, idan dai har sun fita, sai an buga an sanar da shi. Akwai tsaro sosai tsakanin gidan da 'yan sanda. "Barka da dawowa." Ya zauna kusa da ita. "Gobe zan je Zamfara, akwai mutanenmu da yawa da aka kashe attack ɗin da aka kai musu a can. I'm not happy idan kin je har da ASP Muktar ta kai an kashe shi." "Subhanallah. Allah ya gafarta masu, ya tsare mana kai a duk inda kake." "Amin Jiddana. Ki bani abinci in ci, ina jin yunwa sosai." Sai a lokacin ta tana duk ginin ranar bata ci komai ba. Ta tashi ta soma haɗa masa kayan abincin a inda yake zaune yana latsar wayarsa. Duk wani movement ɗinta akan idonsa. Tana yin komai ne a sanyaye, babu ƙwarin jiki. Haka babu walwala a tare da ita kamar koyaushe idan ya dawo daga ofis. Ya ɗauki hakan a matsayin kila saboda yar uwarta ba ta lafiya ne. Tare suka ci abinci suna fira jefi jefi. Duk bai wuce al'ummar da ake kashewa ba ne da kuma mutanensa 'yan sanda da aka kashe. Washe gari sai ga uwana ta dawo, wai an yi discharging nata. Yanda ta shigo gidan su huku sai ka ɗauka kamar da gaske ba ta lafiyar ne. A raune ta ƙarasa inda Jidda ta tsugunna da gwiwoyinta duka biyu, idanunta tab da hawaye. "Anti, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ba da sarai na ba ne, kuma na haƙura, zan yi ƙoƙarin ganin na manta da shi har ƙarshen rayuwata. Ki taya ni da addu'a anti, ni na san yaya baya so na ko kaɗan, bai taɓa zuwa ya duba halin da nake ciki har sanda na yi kwanciya asibiti ba. Ko ya ciki bai taɓa kira yayi min ba, saboda ba ni ce a zuciyarsa ba. Zan yi ƙoƙarin ganin na fitar da shi, ko da kuwa san nasa zai salwantar da tawa rayuwar." Ta soma numfashi sama-sama haɗe da dafe ƙirjinta kamar da gaske. Halin da take ciki ya sanya Jidda ruɗewa. Ta riƙa ta da sauri tana kiran Banan. Uwan ta lafiya jikin Jidda tana sauke numfashi da sauri-sauri kamar wacce rayuwarta za ta bar jikinta. "Kada ki mutu uwa ne.
In dai El Mustapha ne, zaki aure shi. Ki yi rayuwa da shi kamar yadda ke buri. Ni kaina na san mutuwa zan yi, zuciya ta zafi take min. Ta fashe da kuka sosai. Jikin uwa ne yayi sanyi. Ta daina abin da take yi, sai dai idanunta a lumshe suke. Hawa yake fitowa idanuwanta. Jidda ta yi matuƙar bata tausayi. Tana son farin cikin Jidda, amma ba za ta iya haƙura da El Mustapha ba. Kuma ta yarda 100% Jidda na ƙaunarta da zuciya ɗaya. Dalilin hakan take ganin Jidda ba za ta cutar da ita ba. Anti Jidda, ki yi haƙuri, ba zan iya haƙura da El Mustapha ba. Baran ta shigo falon da sauri tana amsa kiran Jidda. Halin da ta same su ciki yayi matuƙar ruɗa ta. Kuka suke yi, musamman Jidda. Shekara 3 tana zaune a gidan, bata taɓa ganin hawayen Jidda ba sai ranar. Bata bata kan Uwani ba, ta yi inda uwar ɗakinta. Anti Jidda, me ya faru? Wani ya mutu ne? Jidda ta buɗe idanuwanta tana kallon Banan. Kafin ta dubi inda Uwani take kwance tana hawaye. Sai ta tashi ba tare da ta yi magana ba ta bar falon. Banana kallon Uwani ta yi kafin ta mai da dubanta ga wani hoton El Mustapha wanda yake tare da Jidda. Jin shiru ya saka Uwani buɗe idanuwanta. Wayan babu Jidda a falon. Ta dubi Banan cikin mamakin abin da ta ga tana kallo. Ba to babu tsammani Banan ta ji saukar mari a kuncinta, wanda ya saka ta zabura haɗe da dafe kuncinta, tana zaton ko Jidda ce. Ganin Uwani ce ya saka ta zare idanuwanta. Me yasa ke kallon sa? Ki gaya min ko na illata ki a yanzu. Ba shine nake kallo ba, Anti Jidda nake kallo. Ina tausayin ta ne, na ganta tana kuka. Good for you. Fice daga falon nan, munafuka. Sam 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 ta fice da sauri babu ko waiwai. Samson Uwani ta bar falon ta nufi ɗakinta. Daren ranar suna kwance da ‘yar Mustapha. Ina so na je Birnin Kebbi gobe tunda zaka je Zamfara. Dama ina so na duba Hajiya, kwana 2 ban je ba. Me yasa ba za ki bari idan na dawo mu je tare ba? Ni ma ina so na je na gaida ta. A'a, ina son na ganta ne, ba zan iya jiran ka ba. Please, let me go. Akwai abin da ke ɓoye min, Jidda. My eyes are on you. Kina ganin kamar hankalina ba guri ɗaya yake ba? Kina cikin damuwa kike ɓoye min. Me yasa kika canza min, Jidda? Ashe dama akwai lokacin da damuwarki ba za ta zama tawa ba? Why did you change? Ki gaya min damuwarki, ina so na sani a yanzu. Ta yi ƙoƙarin saita numfashinta, jikinta ya ɗauki rawa. Hawayen da take ɓoyewa suka soma zarya. Amma ka san ina son ka ko? Damuwarki nake son ji, ba san da kike min ba. Idan har ban cancanta na san damuwarki ba, babu maganar wata soyayya da kike min. You are deceiving yourself, Jidda. Bayan sake sanar da shi ba har sai ta ji ra'ayin iyayensu tukunna. Ta san halin El Mustapha sarai, zai iya hana ta tafiyar idan ba ta yi da gaske ba. Hannunsa ta riko tana kallon sa. Uwa ni ce damuwa ta, you know. Ban gaya ma dalilin kwanciyar ta asibiti ba. Likitoci sun ce tana cikin damuwa kuma ta kamu da ciwon zuciya, a kowane lokaci za ta iya rasa rayuwarta. Na yi juyin duniyar nan ta gaya min damuwar taƙi. Shine nake so na je na sanar da Hajiya, kada wani abin ya zo ya same ta ba tare da sanin su ba. Ya ja numfashi yana kallon ta. You are right, Jidda, na fahimce ki. Amma tare da uwa nan zaki je ne? A'a, ba na son ta san da tafiyar ma. Allah ya tsare ya kai ki lafiya, amma ni ba na son kina damar da zuciyarki saboda Uwani. Kin san dalili? Ta girgiza kanta tana kallon sa. Saboda Uwani bata taɓa damuwa da ke hakan ba. Akwai wani abu da nake ɓoye miki game da Uwani wanda ke baki sani ba. Tun daga lokacin na daina ganin mutuncinta. Zuciyar Jidda ta tsananta bugawa. To ko da Mustapha ya san Uwani na son sani sanda aka ce za a yi maki CS ga haihuwar twins. Wallahi Uwani is happy. Ina kallon ta babu damuwa a tare da ita kamar iyayen Hajiyar ku, har da kuka tai. Did you know that? Jidda ta girgiza kanta. Duk wani movement ɗinta a hospital ina lura da shi. Har sanda aka ce kin haihu da kanki. All what Uwani is asking a lokacin. Likita, tana da rai ko ta mutu? Kallon da na mata ya sanya mahaifinta buge mata baki yana sallallami. Ban san me yasa ba, from that day na saka ido na akan ta musamman saboda ke, amma ke saboda rashin lafiyarta kin ruɗe, kin shiga damuwa. Kin tura 'ya'yanki inda mama take saboda damuwar Uwani ba lafiya. Kin daina kulawa da ni, sai ma ni da ke ƙoƙarin kulawa da ke saboda Uwani. You have to put eyes on her. Ki daina yarda da ita because ni ban yarda da ita ba. Again kuma bana ƙaunarta ko kaɗan. Sorry to say. Idan kin ji zafin kalamai na, but I'm telling you the fact. Kuma ban gaya miki maganar saboda zumuncin ku ya lalace ba. Rayuwar nan wanda ka yarda da shi shi ke cutar da kai, sai a haɗa kai da shi a cutar da kai ko ya zame ma sanadiyar rasa farin cikin ka idan ma bai zama makashin ka ba. Shiru ta tana sauraron sa. Maganarsa gaskiya ce, Uwan tana son rusa farin cikin ta saboda son El Mustapha. No, it can be possible. Uwani ba za ta mata haka ba, ta san Uwani tana son ta kuma tana nuna mata soyayya. Gashi sanadiyar El Mustapha tana neman rasa rayuwarta. Idan har maganar El Mustapha gaskiya ce, Uwani ta cutar da ita, Allah ba zai bar ta ba.
Kuma zai saka mata. Duk wanda ya niyyar aikata alheri ba zai taɓa taɓewa a rayuwa ba. Taimakon Uwani za ta yi saboda iyayenta, kada ta rasa rayuwarta dalilinsa. Wannan tunanin ya yi yawa. Jiddana, ki zo ki kwanta. El Mustapha need you today. Komai ina so daga Jiddatul Musti. Marmashi ta tana kallon sa cikin so da ƙaunarsa. To baban biyu, ba ni minti 5 kacal na shirya. Janyo ta ya kwantar da ita. A hakan nake son Jiddana. Ba na son wani abu da za ta yi min saboda ta burge ni. Komai Jidda za ta yi ina son ta, tana burge ni, kuma duk wanda baya son Jidda ni ma ba na son sa. Anu ta sanya ta rungume sa sosai yayin da ya haɗa fuskar sa da tata yana shakar ƙamshin jikinta. Washe gari ɗan Mustapha ya nufi Zamfara. Jidda ma ta shirya, sai da za ta tafi ne ta sanar da Uwani za ta je birnin Kebbi kan maganar ta ji ra'ayin iyayen idan sun amince. Abu biyu ne ya haɗe wa Uwani farin ciki. Jidda ta amince za ta bari ta auri 'yar Mustapha da kuma yadda za ta shige mata gaba a auren. Sai fargaba abbanta wanda take ganin da ƙyar ne zai iya amincewa da auren da kuwa ta shiga uku. Sai dai abin da Jidda ta je Uwani na faɗa a waya ya yi matuƙar ba ta tsoro da ta da hankalinta matuƙa, wanda ya zama dole ta amince da auren El Mustapha da Uwani idan ba so take ta ruguza mata farin cikinta ba. Wallahi ba zan haƙura da El Mustapha ba Suri, ki daina min maganar, ba na so. Da kin sai da numfashi na ke bugawa tare da ƙaunarsa, da biki nemi in bar shi ba. Ke idan fa ta kama ko Nijar zan iya zuwa inda boka domin farin ciki na. Hankalin Jidda ba ƙaramin tashi ba jin Uwani ta ambaci boka. Abin ya kai har haka? Me yasa uwa nake son ganin bayanta? Ba ta nuna wa Uwani ta ji komai ba, sai dai kallon da take wa Uwani a yau daban ne da irin wanda ta saba yi mata a matsayin na yar uwarta. Babu kunya ta soma yi wa Jidda godiya. Ta raka ta har harabar gida inda mota ke jiranta. Polis biyu ne tare da ita waɗanda za su yi tafiyar. Ta buɗe motar ta shiga tana addu'ar tsari a zuciyarta. Tunda Jidda ta je masa da maganar da abin da ya samu Uwana a asibiti, iyayen suka soma kumfar baki. Ba su yarda da maganar ba, kuma ba su yarda Uwana ta auri 'yar Mustapha ba, domin ya zama cin amana gare su. Duk ya ƙoƙarin Jidda ta kasa shawo kansu, sai ma saɓani da suka samu da Hajiya wanda ta ɗauki fushi da ita mai tsanani. Dalilin hakan ya sa Jidda ta fasa komawa a ranar, dole sai ta yi convincing iyayen har su amince da auren. Ba ta son abin da zai taɓa mijinta da lafiyarta, don ba za ta iya gaya musu abin da ta ji Uwana ta faɗa a ɗazu ba. 2 days. Manan, yau kin je makaranta kuwa? Ban je ba, Anti Jidda. Me yasa baki je ba? Washe garin ranar sama sama suka gaisa da Hajiya. Hajiya, ki yi haƙuri, ba na son fushinki ko kaɗan. Tun da ta taso ban taɓa fuskantar wannan canjin da gare ki ba. Ki sassauta min fushinki. Fushinki a gare ni ba alkhairi ba ne ba. Ba za ki taɓa ganin canjin fuskata ba har sai kin janye maganar ki akan Uwani ta auri El Mustapha. Sam ban amince ba. Shi yasa tun farko da ta gaya min, daga ni har abban ko ba wanda ya goyi bayan ta. Kallon mamaki Jidda ke mata, ashe mata san da maganar kenan. Tuntuni uwa nake son El Mustapha aka ɓoye mata. Mai yiwuwa wannan dalilin ne ya saka har ta kamu da ciwon zuciya bata sani ba. Kuka Jidda ke yi sosai mai taɓa zuciya, wanda kukan ya yi matuƙar ɗaurewa Hajiya kai. Jidda, saboda na hana uwa na ta auri El Mustapha ne kike wannan kuka? Ba na son na rasa uwa ne Hajiya. Tare muka taso muke rayuwa tare da ita. Ba zan so ta rasa rayuwarta ba saboda abin da take so ina da iko a kansa ba. Mai yiwuwa El Mustapha yana cikin ƙaddarar mu, shi mijinmu ne. Mijinki ne Jidda, ke kaɗai. Ba na son ki biye uwa na, sam ban yarda da ita ba. Mahaifinta ma bai amince da auren ba. Tunda kin ji zaki iya ki je ki ga ki ga uwa ne, ki aura mata abin da kike so a rayuwarki, amma ba da yawun bakin mu ba. Ina roƙon Allah ya albarkaci rayuwarki Jidda, ya kuma kare ki ga duk wanda ya nufe ki da sharri. Ki yar halakce. Godiya Jidda ta ita kaɗai ta san abin da take ji a zuciyarta game da wannan auren. Tana tsoron uwa ta bi wata hanyar da bata dace ba domin ta mallaki El Mustapha kamar yadda ta ji tana faɗa. Tana tsoron Uwani a yau da komai nata. Kusan maraice suka yi so Abuja, Uwani ta zo yi mata barka da dawowa da son jin bayanin iyayenta daga Jidda, amma bata ga wannan fuskar ba. Babu alamar wasa a tare da Jidda. Tunda suka gaisa bata ƙara kallon Uwani ba. Dole ta nufa domin ta watsa ruwa. Jidda na ta tafi gida ta dawo, amma na rasa gane kanta. Bai jira cewar ta ba ya fara mai duk abin nan da yake idanun Jidda a lumshe suke. Tana tunanin wata rana fa haka zai yi wa Uwani. El Mustapha kuwa sosai ya rungume ta, wataƙila inda hali da ya tsaga ƙirjinsa ya sanya ta ciki saboda ƙaunarta. Mai yiwuwa sannan ne zai zamo contact. Sai da komai ya lafa ne ya fahimci Jidda kuka take, kukan da na yi matuƙar ɗaure masa kai. Duk sai ya rikice.
Kukanta da hawayenta suna matuƙar ɗaga hankalinsa. Ya tarara ta ya ɗora ta akan ƙirjinsa. Cikin sassanyen murya yake tambayar, "Did I hurt you, Jidda?" Ta girgiza kanta. Bata san yadda za ta yi masa magana ya auri Uwani ba, domin tana matuƙar tsoron abin da zai biyo baya. Sai dabara ta faɗo mata. Cikin shekar kuka ta ce, "Ni dai ka ƙara aure." Sai ya janye jikinsa da nata cikin mutuwar jiki da sargewar gwiwoyi, tare da tsananin mamakin jin wannan kalmar daga Jiddansa. Wani irin kallo yake jifanta da shi? "Kafin baki amsa Jidda, ko na bi umarninki, ina so na san dalilinki na san na ƙara auren." "Saboda El Mustapha ya cancanta a ce yana da mata biyu, matsayinsa ya kai, shekarunsa kusan nawa, rabona da haihuwa, ya kamata a ce su Aryan suna da ƙanne, yanzu kuma na san kai ma kana buƙatar haka." Ya daɗe yana kallon kyakkyawar fuskarta a ɗan hasken farin watan da ya keto share-sharen farin labulen ɗakin. Kafin ya yi murmushin takaici ya zauna sosai ya bata baya. "Hawa'u, haihuwa ce ta sa na aure ki, ko kuma tun bayan haihuwar twins kin taba ganin wata alama da na nuna maki ta ina son na ƙara haihuwa?" Ta girgiza kanta. "Idan ma haihuwar ce, ke kike baiwa kanki ne? Ina ji ko haihuwar ce ba ki taɓa yi ba, ba za ki nemi na ƙara aure ba, ballantana ma kin haihu. Ni ina son yara ne a yanzu, yar Mustapha. Ina so na ga yara sun cika gidan nan, shi yasa nake son ka ƙara aure dan Allah. Ki gaya min idan twins ba yara ba ne, balagai ne, yaran da ke nursery 2 yanzu ne ba yara ba. Wanda kike nufi ne Jidda?" Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu a fusace, "Ya isa, ya isa Jidda." Sai ma ya rasa me zai ce mata saboda takaici. Dogon tsaki ya ja ya ɗauki wayoyinsa ya bar mata ɗakin. Jidda ta bisa da idanuwanta karo na farko a rayuwar aurensu da El Mustapha ya irin wannan fashin da ita. Amma ya za ta yi, farin cikin su take so. Ba ta son a sanya su wata hanya da ta dace ba, a ruguza masa farin cikin su. Ta lura Uwani komai za ta iya a yanzu da take ganin take-takenta. El Mustapha ya yi wannan fushin don ta ce ya ƙara aure ne, ina ga kuma ya ji Uwani ce zai aura. Dole ta dage ta nuna masa fa da gaske take har lokacin da zai sako ya amince. Kwanaki 3 suna kan wannan takaddamar, in yayi fushi sai kuma ya sako ya dariya, wai Jidda ke son ya ƙara aure. Bai san Jidda ita kanta ƙarfin hali kawai take ba, tana matuƙar azabtuwa da rashin sa kamar yadda shi ma yake. A rana ta huɗu ya kasa jure wannan tsiri da take masa na shariya, don ba shi da wannan juriya ta wannan fannin, ta inda take samun weakness ɗinsa kenan. Sai ya cafke hannunta ya langabar da kai kamar ƙaramin yaro. Idanuwansa sun juye sun rikide zuwa ja. Idan ma wasa take zai gwada ta, shi ma ya gani, ya nuna ko a cikinsa. "Jidda, na baki wuƙa da nama, ke ce mijin, ke ce matar. Ki zaɓo min duk yarinyar da ke ganin ta dace da ni, don ba ni da idon kallon wata ɗiya mace tun daga lokacin da Allah ya mallaka minki." A hankali take dubansa yayin da gabanta ya tsananta bugawa. Ganin yanayin ta ƙiris ya rage ya saki dariya, amma sai ya cije. Ya ce, "Ki nema min ni ko a cikin manya-manyan ƙawayenki ne, ko riƙaƙƙun 'yan boko irin su Nabila Muhammad." Haushi ne ya kama Jidda sosai, ga kishi ga kuma ganin ya maida ta abin zolaya. Ya rungumata ta baya ya ɗora kansa a ƙafafunta, a sanye ya ce, "Ko kin daina suna ne Jidda, kike neman kai da ni? A da ko kallo na wata ta yi wanda bai maki ba, sai kin kwana baki mun magana ba. Amma yanzu kin ɗaga hankalinki wai in yi aure, which means kin gaji da ni. Kin daina sona, kina neman mataimakiya a yanzu don ki huta. Me yasa Jidda? Me ne maki? Wani canji kika fuskanta daga gare ni domin in yi gaggawar gyarawa? In gaya miki gaskiya, ba zan iya sharan kaina ba. Ina da ƙyanƙyami kin sani. Ba kowace mace zan iya haɗa jiki da ita ba. Babu, ban taɓa ba, kuma bana fata. Ba zan iya adalci ba. An ce kuma idan ba za ku iya adalci ba, ku zauna da ɗaya. Amma in kin gwammace ranar kiyama in tashi da shanyayyen ɓarin jiki, all the same sai na auri Nabila. Kin ga daga nan sai ku ƙara danƙon zumunci, abotar ku ta yi ƙarfi, ni kuma na sami yara da yawa shikenan." Ta tura shi da sauri duk da jikinta ya matuƙar sanyi da kalamansa, domin gaskiya yake faɗa mata. Dan shi baya faɗan abin da ba haka ba ne a zuciyar shi, dan ka ji daɗi ko dan ya faranta maka. In haka ne kenan, El Mustapha da gaske zai iya auren Nabila? Magana take yi a zuci, bata san ta fito ba. Ya sauka a gadon ya zauna dabas akan kafet. Ya ɗauki hannu ya rabka uban tagumi. "Ni El Mustapha na shige su. Duk yanda na yi ban yi daidai ba. To ki faɗi yanda kike so, ni mijinta ce ni." Idanunta fal da hawaye, wai ana wata ga wata. "Yanzu El Mustapha san Nabila kake yi?" Yayin murmushi yana lasan labbansa. "Yaya ba zan so ta ba, tunda Aminu matata ce kuma ita ce za ta riƙa bani 'ya'ya a yanzu. Ni ba wannan nake magana ba." Ya miƙe tsaye yana faɗin, koma wani irin kike magana shine yarinyar na rikicin ki ya ishe ni. Santa nake na soyayya.
Wanda ake soyewa ki yi ƙuliƙulin kubura da ni, ko ki yi ta kuka har hawayen ya ƙare. Duk da kuka take, bata san sanda ta yi dariya ba. Ganin ya dawo ya rungume ta ya sa ta biye masa. She have no choice banda ta rungumi mijinta mai santa, mai ƙaunarta. Ta nuna masa sansa kaɗai ne a zuciyarta. Ta masu saurare, a nan za mu dakata.